Akwai wani mutum ɗaya wanda a duk lokacin da aka ambaci jihar Taraba dole sunan shi yakan taso, wato TY Danjuma. Za mu so mu san ko menene alaƙarka da shi?
Eto, TY Danjuma yana da manufa mai kyau wa state ɗin. To sai dai damuwan shine in aka zo tancin wanda zai tsaya zaɓe, ana samun matsala, domin in za a yi tancin samun wanda zai tsaya zaɓe, ya kamata a tambayi mutanen gida, wa kuke gani yake da ƙoƙari kuma da basiran da zai yi mulki? To ba yin haka. Sai a je a same shi a Lagos a gaya mishi wane yana da kuɗi, wane yana da ilimi, wane yana da wayo, wane ba zai ji maganan shi ba, sai a ɗauki mataki. Shi yasa muke samun matsalan zaɓe kuma issue addini. Shi yasa muke samun matsalan a samu wanda yake da ƙarfin da zai tsaya zaɓe kuma a tallafa ma jama'a. Shi yasa tun 2020, 2015 zuwa yau ba mu samu wanda yake da capacity, ko in ce da ƙarfin neman gwamna ko da basiran neman gwamna, ko in ce wanda zai iya providing mulki a Taraba ba.
To kasancewar ka yi magana a farko kan cewa mutum ne wanda yake duba ci gaban, yake son ci gaban jihar Taraba. A matsayinka na wanda ka fito takara na gwamnan jihar Taraba, wanda kusan za mu iya cewa duka ana yi ne saboda al'umma. Shin TY ya taɓa kiranka ya ce, "DSK, ka zo mu zauna mu tattauna domin yanayin yadda al'ummar mu za ta ci gaba"?
Na'am, a 2015, wasu mulki na zuwa daga wurin Allah ne. A 2015 abin da ya hana ni zama gwamna gulmace-gulmace ne. Aka je wurin aka ce mishi ne ina da dukiya, ba zan ji shi ba, irin gulma mu na 'yan siyasa nan da kuma sai ya karɓi gulma. Otherwise a gida duk an zartarsa gida cewa nin tsaya zaɓe. Har da manyanmu da kai da addini biyu nan, major addini biyu, da Christians da Muslim, duk sun endorsing nawa a 2015. Amma a ƙarshe 'yan siyasa sun je suka ɓata tafiyan. Amma kamar da na faɗa, manufansa mai kyau ne, yana so a tance a samu wanda zai iya shugabanci mutanenmu. Amma ba samun enough, ko in ce isasshen information akan masu tsaya zaɓe nan. So most times ana zaɓen wanda ba su da capacity providing leadership.
To kamar yadda ka yi magana a farko, mutane da yawa a Najeriya suna ganin kamar TY shi ke da Taraba, kuma duk wanda yake so shi yake mulki a wannan jihar. Me za ka iya cewa game da haka?
Eh to, kin san a cikin manyanmu na Taraba a yanzu haka shi ne babba. Kuma mu Jukunawa da Fulani da Hausawa duka na state ɗin kowa na girmama shi. So kuma shi yana cikin wanda suka riƙe Arewa, Nigeria ta, I mean Northern Nigeria da kuma Nigeria ɗin ma at large. So ya kamata a ji shi. So in ya ce ga abin da yake so, duk jami'o'in nan suna yi abin da yake so. Ba wai kuma kin san ya deserve a bashi respect. Shi yasa ake bashi wancan respect.